Jama'a masu sauraron mu, ga labarai guda 10 da ke tashe a Barcelona. Labari na farko, Hansi Flick yana sa ido akan ɗan wasa Ivan Perisic ɗan ƙasar Croatia. Tsohon ɗan wasan na Bayern Munich kuma ɗan wasan Croatia yana zaman 'yanci ne a yanzu haka, bai da ƙungiya, inda ya buga kakar wasa mai ban mamaki da PSV Eindhoven, inda ya zura ƙwallaye guda 16 tare da bada taimako guda 10 a wasa 36. Perisic na iya buga gefen dama da gefen hagu guda biyu. Ana yi wa ɗan wasan kallon Luis Diaz ne da Ferran Torres a haɗe guda, kamar yadda Bild ta rawaito. A labari na biyu, Wolverhampton na sha'awar ɗaukan Gerard Martins. Barcelona a shirye take ta sayar da Martins idan tayi mai tsoka ya zo mata. Idan har zai bar Barcelona, to za a tabbatar da cewa fa an kawo wani ɗan wasan gefe a baya ne, inda ɗan wasa Grimaldo ke kan gaba a cikin jerin waɗanda za su iya maye gurbinsa. A labari na uku, Cristiano Ronaldo ya bayyana ra'ayinsa game da wanda ya kamata ya lashe Ballon d'Or, inda Cristiano Ronaldo ya ce, "A wurina wanda ya kamata ya lashe kyautar Ballon d'Or shine wanda ya ci gasar Champions League. Ba zan faɗi suna ɗaya ba, amma ina tunanin Lamine Yamal, Mbappe, Dembele da Vitinha duk sun cancanci lashe wannan kyauta." Inda Cristiano ya karkare da cewar, "Ina ganin lambar ta rasa darajar ta fa a yanzu." To amma kuma Franck Ribery ya mayar da martani a labari na huɗu, inda ya wallafa wani rubutu a shafinsa na Instagram, inda Franck Ribery ya kyalkyale da dariya game da cewa, "To sai ka ci Champions League kenan kafin a baka Ballon d'Or ko?" Inda ya kyalkyale da dariya tare da nuni da shekarar 2013 Franck Ribery ya lashe Champions League da Bayern Munich tare da lashe kowane kofi da ake da shi wanda Bayern Munich ta buga, amma Cristiano ne ya lashe kyautar ta Ballon d'Or. Wannan martani ya yi wa magoya bayan Cristiano da na Real Madrid zafi. To amma ya za su yi, lokaci ya riga ya wuce kuma ba abin da za a iya dawowa da shi ba ne. A labari na biyar, Mbappe ya bayyana wanda zai zaɓa a wajen zaɓen Ballon d'Or, inda Mbappe ya ce, "Zaɓi na a wajen Ballon d'Or wannan ba wani abu bane, zaɓi na shine Dembele. Eh, ina buƙatar bayani? Idan aka bani zaɓi tsakanin Yamal da kuma Dembele, tabbas Dembele zan zaɓa. Wannan abu ne mai sauƙi, ba sai kun je da nisa ba." A labari na shida, Pablo Torre ya furta rashin jin daɗinsa game da mai horarwa Hansi Flick, inda Pablo Torre ya ce, "Ina girmama shawarwari da kuma hukunce-hukuncen da Flick yake ɗauka, amma bana ganin ya yi min adalci kuma bana tunanin gaskiya an yi min abin da ya kamata." In ji Pablo Torre. ‘Yan amana, kuna ganin wannan magana tashi ta yi daidai kuwa? A labari na bakwai, Barcelona dai a ƙarshe za ta biya kuɗin ɗaukar fansar Joan Garcia a ranar Talatan nan mai zuwa. Tuni aka riga aka kammala dukkan wata yarjejeniya da ɗan wasan tun ranar Juma'a da ta gabata. Kuma lauyan Garcia zai biya a ofishin La Liga, daga baya Barcelona za ta mayar masa da kuɗin kamar yadda doka ta tanada. In ji Diario Sports. A labari na takwas, Deco na ƙoƙarin rage yawan 'yan wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda a yanzu haka ya fi mai da hankali wajen yin waje da Ansu Fati, Lenglet, Pablo Torre, Inaki Pena da kuma Ter Stegen, inda duka wayannan 'yan wasa a yanzu ta bayyana ba sa cikin tsarin Hansi Flick, kamar yadda Diario AS ta rawaito. A labari na tara, Ansu Fati na dab da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zuwa AS Monaco domin aro. Za a haɗa da kuɗin zaɓin saye na Euro miliyan 12 a cikin cinikayyar. Barca na ƙoƙarin saka sharaɗin kaso daga siyarwa ko kuma damar dawo da shi idan har cinikin ya kammala, kamar yadda Diario AS ta rawaito. A labari na 10, Barcelona na shirin tattaunawa da Ter Stegen don soke kwantaraginsa. Barca za su bashi cikakken albashinsa na kakar wasa ta gaba a madadin a soke yarjejeniyar gabaki ɗaya, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. 'Yan amana, shin kuna ganin wannan abin zai yiwu kuwa kuma an yi masa adalci? Waɗannan su ne labaran namu da ke tashi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wani labari ne ja hankalin ɗan amana? Bayyana mana ra'ayi. Na gode, a huta lafiya.